Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa, da fatan kuna lafiya. Labaruruka namu na AES na harkan tsaro, bunƙasa arziki da diplomasiya. Da farko na harkan diplomasiya. Bayan mun gani ƙoƙari da AES take yi matuƙa don ta ƙara gyara duka hanyoyi namu na hulɗa na diplomasiya, bayan taro da muka gani na AES da aka yi shi a ƙasar Russia, mun gani da aka zo aka yi kuma wani babban taro a Antalya a ƙasar Turkiya, inda ministrorinmu na harkokin waje na ƙasashen AES guda uku duka su ma suka zamna suka ƙara bayyana ma duniya gaba ɗayanta yaya ne tafiyar mu ta AES, menene diplomasiyar mu ta AES, da araka da yawa wanda dole ne a siyasance, a diplomasiyance duniya ta gane ta sani. Wannan abu ne mai mahimmanci. Idan an ce diplomasiya, dole ka hito ka nuna da cewa kai ma ƙasar kafa duka ƙaryace da ƙaryacen da ake ka sanya kake gyara tafiyanka. Zancen ƙaryace ƙaryace, General na Amurka wanda ake kiran shi Langley shine shugaban AFRICOM. AFRICOM ita ce ofisi na Amurka wanda yake kula da harkan soji da suke yi a cikin ƙasashen Afirka. To wannan General kin cikin wani bayani da ya hito ya yi ma ƙasar Burkina Faso babban ƙarya na cewa wai duka kuɗin da China take zubawa tana bunƙasa arziki a cikin Burkina Faso, kawai ana yin zuba kuɗin nan ne don a kare Ibrahim Traore wai ya ci gaba da mulki. Abu ƙarya tabbatatta wanda mu dai muna gani da cewa Ibrahim Traore bunƙasa ƙasan shi ne yake. To wannan ƙarya ce wanda daman kullum su wa'annan janarorin wanda su suke nuna kamar cewa suna aiki ne da Afirka, amma sai su je Congress kinsu su nuna ma 'yan siyasan su da masu ɗaukan decision a Amurka da cewa ai Afirka nan ga abun da yake faruwa, kuma ƙarya ne suke. To Burkina Faso da ƙarhin diplomasi su ma suka hido nan da nan letter suka bayyana ƙaryan da shi wannan general ya yi, suka nuna kuma rashin jin daɗin su na cewa Ibrahim Traore yana abun kirki, amma ga general wanda shi a maganan shi yana kula ne da gyara alaƙar ƙasar Amurka da ƙasashen Afirka, amma ya hito yana ƙaryace-ƙaryace. Diplomasi mai kyau irin wannan da muka gani ƙasashenmu suna yi ta mai da raddi. In dai an taɓa ka ta harkan diplomasi, kai ma ka mai da raddi, sannan kuma haka harkan tsaro, kai ma idan an taɓa ka ka mai da. Bayan diplomasiya sai harkan tsaro. Harkan tsaro, alhamdulillah, sojawanmu mun gani cikin gida da waje, ko cikin ƙasashenmu Nijar, Mali da Burkina, ko kuma a abubuwa da suke yi tare sosai, suna ƙoƙari don su kare ƙasashe. To mun gani kuma cikin manyan abubuwa wanda suke faruwa. General Modi, ministan tsaron ƙasa namu na Nijar, ya je ya 'yan kwanaki a ƙasar Egypt, Misira, inda ya haɗu da ministan shi ma tsaron ƙasa na Egypt, kuma suka ziyarci masana'o'i na yin kaya da motoci na tsaron ƙasa. Egypt a cikin duka Afirka ita ce ƙasar da ta yi kowace ƙasa ƙarfin soji na adadin mutane kuma na kayan aiki. Muna fatan wannan visit da ministan namu General Modi a Egypt za ta ƙara ƙarfafa alaƙa tsakanin Nijar da Egypt, kuma za ta kawo mana sosai amfani da fa'ida wanda zan mu ƙaru na harkar tsaron ƙasa. Bayan visit kin General Modi, sai muka gani a ƙasar Mali a garin Bamako, inda Chef d'Etat Major na Armée de l'Air, kenan Chef d'Etat Major na sojawa masu harka ko kuma masu yaƙi ta bisa, su ma sun yi babban taro don mu gani ya ne ƙasashen AES nan namu zan mu kula a kare sararin samaniya duka, ya zamanto mu ma muna yaƙi ta bisa, ba kawai yaƙi ta ƙasa ba. Wannan cikin gyare-gyare ne da muka ga mini ƙasashen mu suna yi. Mun ga hamma ta zo mana da ta wuce kwanakin baya, lokacin da ƙasar Algeria ta zo ta bugi jirgin Mali na yaƙi. To wannan cikin shirye-shirye ne suka ce don su gani yaya ne za a ƙara ƙarfafa defense, kariya ta harkan sojawa masu aiki ta bisa. Sai sojawa masu aiki na ƙasa su ma ba a bar su baya ba. Chef d'Etat Major guda uku namu na ƙasashenmu na AES, duk in an yi 'yan watanni suna zama su ƙara diddibawa na wannan sojawan da aka tattara na AES, kuma menene ya kamata a gyara, kuma ina ne aka ci gori. To alhamdulillah, chef d'etat major guda uku namu nan na Niger da Burkina da Mali, su kuma sun zamna a ƙasar Burkina Faso, inda har Captain Ibrahim Traore da kanshi ya tarbe su, sun tantamna, su ma sun ga duka abun nasaran da suka samu suka yi na sojawa a ƙasa, sannan kuma ƙarin ƙarfi da ya kamata a yi a gyara, da kuma ana yin partagen experience sojawan Burkina, sojawan Mali, sojawan Niger, mu gani menene Burkina suke yi mai kyau don sojawan mu su ƙaru, mu ma mu gani Burkina menene Niger take yi mai kyau don su ƙaru, Mali haka. Duka abu ne a AES Confederation ake yi ana kamawa. Gashi nan diplomasiya, gashi nan tsaro, alhamdulillah suna bakin ƙoƙarin su, sai bunƙasa arziki.
Ba a yin ƙasa ba tare da bunƙasa arziki ba. Duka wa'annan ƙasashen, alhamdulillah, mun gani yadda suka kama suna kirawo 'yan kasuwa, suna yin noma, suna yin shifka, ana buɗe kamfanoni. Nijar musamman ma, idan mun yi magana zancen abinci, abun alfahari yau a ce manomanmu na alkama na Nijar mun samu ƙari 3% na amfanin noman alkama da ake yi. Mun gani hashi da kanshi ministan namu na hydraulic da agriculture inda ya babban taro yadda za a gani a ƙara taimaka ma, a ƙara tallafa ma manoma na karkara don su bunƙasa arzikinsu don amfanin noma ya zo. Bai yiwuwa a zo a ci gaba da ƙasa idan cikin ɗan ƙasa da yunwa. To shine wannan cikin ƙoƙari da suke yi na harkan bunƙasa arziki, na harkan tallafawa. Sannan mun gani da kula da ƙoƙari dai kam da ministorinmu da shi kan shi premier minister kuma minister na finance inda suke ƙoƙartawa su kama da a ta yi. Bayan wa'annan abubuwan da ake yi na harkan bunƙasa abinci isasshe a ƙasar Niger, sai muka gani ministori guda uku su kuma na commerce na ƙasashen AES masu kula da harkan kasuwanci sun je su ma sun yi babban taro na cewa za a riƙa buɗe manyan wurare inda za a riƙa saida kayayyaki gaba ɗaya na komi da komi, kuma a riƙa buɗe babban kasuwa ta AES a cikin duka wayannan ƙasashen guda uku. A gaggauce wannan shine 'yan labaruruka na AES da muka tattaro muku, sai mu haɗu da ku da sauran ƙarin bayani na abubuwan da suke faruwa insha Allah kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.